Yadda ɗaruruwan matasa kenan suka gudanar da baje kolin hajojin sana'o'i daban-daban da suke samarwa a jihar Sokoto a ƙarshen mako. Gamayyar matasan dai maza da mata sun haɗu ne ƙarƙashin wata cibiya ta yanar gizo da suke gudanar da harkokin kasuwancin su mai suna 21st Century Entrepreneurs Hub. To shin koya matasan suka ji da wannan baje kolin? Ga ta bakin wasu da suka halarci baje kolin da hajojinsu.
Ina yin cincin, as you can see, cincin, aya da kuma peanut, har da kuma ma fara yanzu. Gaskiya alhamdulillah, saboda abu yana da shopping, kuma kamar da kuke gani abun global ne, kowa zai iya gani, kuma abun ka ko ina ma yana iya
Kuma kaga mutane ana ta karɓar numban ka, za a ce ba ni numban ka kaza, gobe zan dawo in siye kaza. So it kind of be a motivation for you, like za a ƙarfafa maka.
A muna amfani da man kaɗai mu yi sabulun wanka, mu yi man shahi, man kitso, shampoo, a oil, duka da man kaɗai. Ta hanyar irin wanga a baje koli ya sa na samu ci gaba sosai.
Gamayyar matasan dai maza da mata da galibinsu sun kammala makarantun gaba da sakandare. Rashin aikin yi da matasa ke fama da shi a Najeriya na daga cikin abin da ya karkata hankalinsu ga gudanar da waɗannan sana'o'i, a wani mataki na dogaro da kai da kuma kaucewa zaman kashe wando. Ko da yake shugaban tafiyar waɗannan matasa ya yi ƙarin haske kan makasudin shirya wannan taron baje koli.
Kashi 99 na waɗanda ke wurin ga mata ne, kuma ka san munan mata ba su cika samun dama ba na hitowa waje su gudanar da harkokin kasuwanci. Yawancinsu duk da ka gani nan ba su da shaguna, cikin gidajensu suke gudanar da kasuwancinsu. Amma taro irin wanga sai yana ba su dama wanda za su iya hitowa su nuna ma duniya cewa ga kasuwancin da suke yi.
Matasan dai da galibinsu suna tallata hajojinsu ne ta kafafen sadarwa na zamani da suka samar, kuma shirya irin waɗannan tarukan baje koli zai ƙara sanya su fice a ciki da wajen ƙasar. To shin ko akwai abin da hukumomi suke yi don ƙarfafawa irin waɗannan matasa?
Akwai wani registration da ake yanzu haka wanda ke saboda shi harkar kasuwanci na zamani dole sai da rajista da kuma yin amfani da dabaru, musamman samun takardar shaida, misali ta NAFDAC da ta Standard Organization of Nigeria da ta sauransu ire-irensu.
Wannan dai shine karo na uku da matasan ke shirya irin wannan baje kolin hajojin da suke samarwa nan cikin gida, duk dai albarkacin ranar makon kasuwanci ta duniya.